Daga cikin hanyoyin istighfari, Allah ya karɓi istighfarin ka, to akwai ka yawaita aikin alheri. Wannan aikin alheri sai ta shafe munanan, yana shafewa. Wannan shine afwa da ake cewa Allah kai mana afwa. To akwai at-tabdil da Allah ya ce fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahima. Canjawa, wancan shafewa, wannan kuma canjawa. Idan kana fahimta ta, zunubinka kala-kala ne. Wani shafe shi Allah zai yi da aikinka mai kyau sai i goge, kamar kilina ne, cleaning kake yi. Aikinka mai kyau sai rinka goge mummunan. Kana yawan sallah, kana azumin nafila, kana karatun Qur'ani, kana sadaka, kana istighfari, kana zikiri, yana ta shafe munanan ayyukan. Wannan shine al'afu. Kaga muna buƙatar wannan. Na biyu shine at-tabdil, canjawa. Wannan shine al-maghfira. Allahumma ighfirli. Wancan kun ga afu, Allahumma afu anni, wannan kuma ighfirli. Ina so ne in ba mu bambanci tsakanin al'afu da al-maghfira. Al'afu shafewa. Me shafewa? Kyakkyawa ya goge wato mummuna. Wa atbi'il hasanata as-sayyi'a tamhuha. Kayi mai kyau ka goge mummuna, shine wannan al'afu. Sannan at-tabdil, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, munanan ayyuka su koma ainihin wato kyawawa. Wannan shine al-maghfira da kace Allahumma ighfirli. Wannan mukamai ne guda biyu, matsayi ne guda biyu. Allah da ikonsa akwai bayin da in sun zo, kai Allahu akbar, illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafurur rahim. Ka kula da wannan ayar. Wato mummunan aikin naka ne sai a mai da shi kawai, maimakon ka ga mummuna sai ya zama kyakkyawa. Shan giyarka ba zunubi ba ne, sai a mayar da shi ya zama lada. Zinarka ba zunubi ba ne, sai a mayar da shi ya zama lada. Cacarka zunubi ne, sai a mayar da shi ya zama lada. Duk wannan nau'i ne na gafara. In an ce Allah kai mana gafara, ma'ana Allah ka ɗauko munanan ayyukanmu ka canja su. Ba wai an ce an yafe ma an bar wurin empty ba fa. Kun gane? Ba an yafe ma an bar wurin empty ba, a'a, an canja maka mummunan ya zama kyakkyawa malam. Kamar yanzu kafiri da ya rayu yana kafirci gaba ɗaya, sai ya musulunta, sai ya mutu. Yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat. Duk yadda yayi a kafirci sai Allah ya maida masa shi lada. Ai shine kake ji ana cewa wanda ya zo ya mutu bai taɓa yin aikin alheri ba, zai je tarar da lada. Allah ne ya juya mummunan aikin ya zama kyakkyawa. Ina fatan kuna gane ma'anar tuba da istighfari ko? Tayyib.